So kamar yadda kuke gani a screen ɗina, za ku ga total asset USDT ina da $11.45, wanda idan kuka duba a ƙasa za ku ga ina da ₦19,500. So idan kuma ina so zan yi withdraw ɗin su, zan danna kan withdraw now. So bayan na danna kan withdraw now, zan zaɓi currency. So in zo in danna NGN. So kamar yadda kuke gani, za ku ga anan ₦19,500 ne. Idan ina so zan cire ta a cikin wannan website ɗin mai suna Coinryze. So kamar yadda kuke kallo, sunan wannan website ɗin Coinryze, wato wannan wani trading platform ne wanda ake samun kuɗi sosai a cikinsa. Don ni na daɗe ma ban ga trading platform wanda za ka yi trading ba tare da kana da ilimin trading ko ɗaya ba, kuma ka yi trading ka samu kuɗi kamar wannan website ɗin. So kamar yadda kuke gani a nan, za ku ga ga assets, ga news, ga convert, ga home. So ta ake yin trading a wannan website ɗin? Kamar yadda kuke gani, za ku ga candlestick a nan wannan tsakiyar nan. So ana trading ɗin Ethereum ne a nan, wato ma'ana color prediction kenan. So kamar yadda kuke gani a nan, za ku ga ana amfani da 1 minute time frame ne a wannan website ɗin ana trading. So suna da group da suke ba da signal, wanda duk bayan minti ɗaya ake saka signal. Za ka ji sun ce maka kai trading akan ja ko kai trading akan green. So idan suka ce a trading akan green, kaga market za ta tashi kenan a minti ɗayan nan. So kusan scalping trading ne dai ga waɗanda suka san trading, suna amfani da 1 minute time frame ne. Idan kuma suka ce a yi trading akan ja, market za ta yi ƙasa kenan. So kamar yadda kuke gani. So bayan Ethereum kuma ana trading ɗin Bitcoin. Kamar yadda kuke gani, za ku ga BTC 28, ga color prediction na Ethereum. So na Bitcoin shi ya ɗan bambanta da na color prediction. Za ku ga candlestick ɗin a nan, ga 5 minute time frame, ga 3 minute, ga 1 minute. So amma ni na fi yin amfani da 1 minute time frame ne. So kamar yadda kuke gani, za ku ga time yana reading a nan. Za su ce ku zaɓa a cikin waɗannan box guda shidan. Za su ce ku yi trading akan big ko small ko odd ko even. So yanzu za mu je cikin group nasu na Telegram da suke saka signal domin mu yi taking trade live da ku a cikin wannan bidiyon. Saboda wannan website ɗin website ne da suke ba mutane kuɗi sosai ba tare da kana da ilimin trading ba. So kawai abin da kake buƙata, ɗan jarinka na $10 ya ishe ka. Wanda in har kana $10 nan, a rana za ka iya samun kuɗin da ya fi ₦10,000 ba tare da ka wani shan wahala ba. Trading ne kuma ba tare da kana da wani ilimin technical analysis ba. Signal za ka riƙa yin taking kana shiga trading da ita. So yanzu kai tsaye zan je cikin Telegram group ɗinsu nuna muku yadda ake yin taking signal a wannan website ɗin. So za mu yi aiki da Ethereum ne. So kamar yadda kuke gani a nan, za ku ga an sa signal, za ku ga period ɗin, ga shi result ɗin an yi win. So sun ce a trade akan wani. So yanzu bari mu akan red. So za mu je mu zaɓi red mu trade a kansa. So na yi mantuwa ban nuna muku wani abu ba. Kafin a ce ka shiga trading ɗin nan, ka tabbata ka zo cikin wannan calculator ɗin ka zuba kuɗin da kake da shi a cikin wancan website na Coinryze ɗin. Wannan calculator ne wanda za ta raba maka kuɗin da kake da ko wanda za ka shiga trading, wanda kwata-kwata ma zan iya ce muku ba a loss a wannan website ɗin. So kamar yadda kuke gani, na saka balance ɗina $11.45. Kamar yadda kuke gani, za ku ga za ta yi maka breaking into eight stages ne. So za ta raba ma shi kashi takwas kamar yadda kuke gani. Wanda ga shi abin da za ka shiga trade na farko da shi shine $0.03. So it depend on kuɗin da kake da shi. So ina nuna muku misali ne saboda kuɗin da nake da shi a cikin wannan website ɗin. So yanzu misali idan ka shiga da wannan phase one ɗin sai aka yi loss. So za ka shiga da wannan na biyun ne. Zai dawo maka da kuɗin da ka yi loss kuma har da riba. So misali idan wannan na biyun ma ba a yi loss, ba a yi win ba, za ka shiga na uku. Idan na uku ma ba a yi win ba, za ka shiga na huɗu. Idan har ya kawo kan na takwas ɗin nan ba a yi win ba, wanda Ba zai ma taɓa yiwuwa a shiga har kashi takwas ɗin nan ba a win ba. Wanda idan har ya kasance ka yi loss a duka takwas ɗin ma, duk da ma dai mawuyaci ne, za su dawo maka da abin da ka rasa. Suna da customer service wanda zan nuna muku shi a gaba. So yanzu misali idan aka shiga, in ka shiga na farkon nan kai win, so ba fa za ka zaɓi na biyu ba ne, kawai za ka yi staking akan na ɗayan nan ne. So idan kuɗinka ya ƙaru, sai ka zo ka ƙara kuɗin akan nan. So za ka ga kuɗin ya, abin da za ka sake shiga trading da shi ya ƙaru. Yanzu misali a ce kuɗin ya zama, bari in muku misali, a ce kuɗin ya zama $15. So kun gani? Za ku ga ga abin da za ka shiga trading idan har kuɗin ya ƙaru. So kada ku kasance masu haɗama a wannan website ɗin. Idan kana da kuɗi, ka yi trading daidai da abin da suka baka. Saboda idan har ka karya dokar amfanin calculator sun nan, ko da ka yi loss ba za su biya ka ba. Amma in dai za ka yi tsari, za ka aiki da tsarin da suka kawo na calculator nan, so za su biya ka kuɗinka idan ka yi loss, wanda mawuyaci ne ma a ce har ka kawo kashi na takwas nan ba a win ba. So yanzu zan je mu taking trade tare da ku, nuna muku yadda ake shiga trade a cikin wannan website ɗin. Kamar yadda kuke gani, za ku ga result ɗin wannan an yi win, an ce a trading akan green. So bari mu je mu trading akan green mu ma. So kada ku manta entry ɗinmu shine 0.03. So sai ka danna kan trade. So kamar yadda kuke gani, za ku ga time na reading ana, in ya zo sakan 20 zai tsaya.
So yanzu bari mu gani za mu yi win ne ko kuma za mu yi loss.
So network ɗina bai da kyau sosai. Yauwa, so kamar yadda kuke gani, za ku ga a nan result ɗin ya dawo kan green ne kamar yadda kuke gani. So kun gani? Wow, kun gani ba? So haka ake taking signal a wannan group ɗin. So muddin kana da kuɗi mai yawa, za ka yi making kuɗi sosai a wannan website ɗin. Advisably ku danna link na farko da ke ƙasan wannan bidiyon, ku je ku yi register maza, ku yi amfani da naira recharge ɗin nan domin ku je ku saka kuɗinku ku yi trading a cikin wannan website ɗin. Domin wannan website ɗin website ne da zai baka kuɗi sosai, wanda in dai har ka yi aiki da wannan signal group ɗin da na nuna muku, za ka samu kuɗin da aƙalla ya fi ₦20,000 a rana. So it depend on capital ɗin da kake da shi. Kada ka kasance kuma mai haɗama. So in kuka lura, lokacin da na fara bidiyon nan, za ku ga dala 11 ne da 45 cents. So yanzu na samu ƙarin 43 cents a wannan website ɗin. So haka ake taking signal. Bayan ka gama, in aka yi win, sai ka zo ka sake dubawa akan me aka ce a yi. So ka ga sun ce a trading akan red, an faɗi. So yanzu in ka tashi za ka koma, yanzu misali inda muna ciki mun yi loss ɗin nan, za mu zo mu yi amfani da abin da suka ce a yi trading da shi akan calculator ɗin nan. So ku tabbata kun yi abin nan step by step yadda ake yin sa, saboda wannan ba website ne na wasa ba. In ka shigo ka mai da hankali domin ka samu kuɗi, za ka samu kuɗi sosai a cikin wannan website ɗin. So sai kuma yadda za ku yi recharging. So yadda za ku yi recharging shine kawai za ku zo ku danna inda aka danna recharge ɗin nan. So abin da za a yi idan za ka yi recharging a cikin wannan website na Coinryze domin fara yin trading. So abin da kawai za ka yi ba yi register kamar yadda nuna muku a farkon bidiyon nan. So za ka zo ka danna inda aka sa asset a nan ɗin nan. So bayan ka yi clicking, sai ka zo ka danna inda aka rubuta recharge. So bayan ka danna inda aka rubuta recharge, zai nuna maka payment method guda biyu a nan, ga cryptocurrency, ga fiat currency. So wannan website ɗin za ku yi aiki da naira domin biyan kuɗi a cikinsa domin ku fara yin trading. So abin da zan yi shine zan danna kan fiat currency ɗin nan. So bayan na danna fiat currency, so za ku ga NGN, wato Nigerian Naira kenan ko. So it depend on ƙasar da kake, za ku ga dai a nan ga EGP, ga PKR, ga LKR, ga NGN. So ni zan biya da naira ne, so sai na clicking akan naira. So bayan ka click akan naira, kamar da kuke gani, za ku ga minimum abin da za ka iya sakawa a nan shine ₦3,000.
So sai yanzu enter recharge amount. So ina so zan sa ₦19,500. So sai in danna 19,500. So bayan na danna haka, za ku ga ga farashin dalar a nan. Price ɗinta ₦1,700 kamar yadda kuke gani. So zan yi approving na zan karɓi $11.45 kenan. So sai na click akan next. So bayan na click akan next, zai nuna min inda zan je na payment, sai in danna pay now. So bayan ka click akan pay now ɗin nan, za su baka account number wanda za ka je ka yi biya wannan kuɗin da za su sayar maka dala a ciki wannan website ɗin. So kamar yadda kuke gani, za ku ga account number, ga bank, ga account name Blue One Nigeria Limited, ga bank Paga, ga account number. So zan yi copy akan account number nan. So it's depend on wane banki kake aiki da shi za ka je ka tura wannan kuɗin. So already yanzu ni ina da kuɗi a cikin Opay ɗina, zan je na yi payment na wannan kuɗin kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani, gashi na shigo cikin Opay ɗina. So zan danna kan to bank ɗin nan, wato zan yi transfer zuwa banki kenan. So sai na pasting wannan account number da na kwafa ɗin. So sai in shiga search bank, sai in danna Paga kamar yadda kuke gani, gashi nan. So kun ga ya verifying, ya ɗauko min Blue One. So sai na click akan next. So sai in saka amount da nake son turawa. Pay now. Verify. So kamar yadda kuke gani, za ku ga anan ya ce transfer successful. So sai na click akan done. So yanzu za mu je cikin wannan website ɗin mu gani idan kuɗin mu ya sauka. So baya ɗaukan wani lokaci, ko minti ɗaya ma baya ɗauka. So kamar yadda kuke gani, za ku ga ga shi kuɗi ya sauka a cikin wannan account ɗin namu. So wannan shine abin da nake so in nuna muku a wannan bidiyon. Ku mai da hankali, ku sa kuɗi, ku nemi kuɗi, saboda in fact mining gaskiya yanzu abu ne da ya lalace, baya ba mutane kuɗi. Amma kana da ƴar dubunka 25 zuwa 30,000, za ka saka ka nemi kuɗinka sosai a cikin wannan website ɗin. Kar ku manta, link na registration na wannan website ɗin yana description, shine link na farko. Akwai kuma link na signal group ɗin da kuma calculator nan duka a description na wannan bidiyon, kar ku manta. Sannan ku yi joining na WhatsApp group ɗina, saboda ina sharing ɗin important abubuwa a wannan group ɗin. So idan kun ji daɗin wannan bidiyon da na gabatar muku, ku danna min like, ku subscribe a wannan channel ɗin, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, wanda hakan shi zai ba ku damar samun videos ɗina da zarar na ɗaura. So na gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.